Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu iko, ya mu jagoranci a cikin wannan maudu'i da aka bana. Kenan maudu'i ne na malamai, da haka mu almajirai muna neman taimakon Allah tabaraka ta'ala. Mu sani dai, ‘yan uwa masu imani, inna zina min a'azamil zunubi ba'da shirki billahi. Ita zina tana cikin mayya-mayyan zunubai bayan shirka da Allah tabaraka ta'ala. Da haka mu sani, Allah tabaraka ta'ala ya gwama zina da ainihin shirka da kashe rai, saboda abin da ke cikin zina na ainihin tozartar da ɗan adam, da kutsa ainihin alfarmar ɗan adam, da ainihin tado ƙiyayya da gaba tsakanin mutane, da kuma ainihin fasadin da ke da kwai a cikin ainihin masu zina, na ainihin ɓata mata ta ainihin yana yiwa abokin shi, ko kuma ɗiyar wani, ko kuma ‘yan uwan wani. Da haka ‘yan uwa musulmi, zina Allah tabaraka ta ya haramta ta. Ba ma Allah tabaraka ta'ala aram ba ce ka ayi zina ba. Ubangiji ta'ala me ya ce?
ولا تقربوا الزنا. إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ubangiji ta'ala ce, wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ba wai ka ayi zina Allah ya ce ba. Dan tsananin haramun ɗin da Allah ya haramta, Allah sai ya ce kan ma a kusance ta. Malamai sun gaya mu ƙaƙane kusantar zina. A same ka ka keɓanta da wata wadda take ainihin ajnabiyarka, wadda kana da damar ka arme ta, amma ku keɓe ta da kai sai ita, ko kuma ka zamna inda ake zina, ko kuma kana yawo tare da ainihin masu zina. Da haka wannan kana kusantar zina. ‘Yan uwa masu imani, Allah tabaraka ta'ala ce, wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, ya ku maza da mata, ya ku al'umma musulmi. Allah tabaraka ta'ala, hanyoyin kusantar zina suna da dama, ‘yan uwa. Allah ce, wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa maqata, ha? Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ita zina alfasha ce, wa sa'a sabila, hanyar da za a bi a yi zina, wannan hanyar ta yi muni. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya haramta zina. Su masu imani, Allah tabaraka ta'ala ya kare, ya hana su zina. Allah ya ce, wallazina
والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga wara'a zalik.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Ubangiji ta'ala yake gayin siffofin masu imani. Allah ce, wallazina hum li furujihim hafizun. Su ne waɗanda game da aurorinsu suna kiyayewa.
Na'am.
Namiji ne ba zai zina ba, mace ba za ta zina ba. Allah ce, illa ala azwajihim, inda kaɗai suke biyan buƙatar su sai akan matansu. Aw ma malakata aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka. Allah tabaraka ta'ala ya ce, fa innahum ghairu malum. To waɗannan masu biyan buƙatar su wajen matansu na arme ko kuma wajen ainihin a bayansu, Allah ce wannan ba abin zargi ba ne ba. Faman ibtaga wara'a zalika, wanda ya nemi biyan buƙatar shi wajen wadda ba matar shi ba, sannan kuma ba ainihin baiwar shi ba, Allah tabaraka ta ce fa ulaika humul adun. Waɗannan su ne masu ƙetare iyaka.
Na'am.
‘Yan uwa masu imani, zina Allah tabaraka ta'ala ya ainihin gwama ta da ainihin shirka da kashin kai a cikin suratul Nur al-Arba.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am. Wa man yaf'al zalika.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Ubangiji ta'ala ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, waɗanda su masu imani na gaskiya, bayan Allah na ƙwarai, su ne waɗanda la yad'una ma'allahi ilahan akhara, ba su bauta ma wani abin bauta na daban tare da bauta Allah tabaraka ta'ala. Ba su bauta ma gumaka, ba su bauta ma aljannu, ba su bauta ma jangare, ba su bauta ma duna, ba su bauta ma basasau, ba su bauta ma lawi da karu. Suna bautar su ga Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Sannan kuma ba su kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta sai ta hanyar gaskiya, sai ta hanyar gaskiya. Wannan kenan, yan uwa musulmi. Kenan wanda yayi ainihin ridda ko ya aibar addinin shi, ya raba da jama'a musulmi, wannan jinin shi ya halitta, kamar yanzu zamu ji hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan sai ce wala yaznun, sannan ba su yin zina. Da haka ashe zina, an uwa musulmi, haramin ce. Allah tabaraka ta'ala ya haramta zina. Kuma sani yan uwa, zina tana da illoli, tana da illoli a nan rayuwar duniya, sannan a gobe a ranar tashin alkiyama. Idan tana da ainihin dukkan mai imani yana da wata haiba, yana da wata kamala da kaga huskar shi kaga mutumin kirki. To idan mutum yana zina, sai a ɗebe mashi wannan huskar, sai a saya mashi huska da kaga shi kaga lalatacce, bai da kwarjini, bai da haiba. Saboda haka nan idan mutum na zina, sannan duk wanda ya yi zina da ainihin ɗiyar wani, sai an yi da ɗiyar shi. Duk wanda ya yi zina da matan wani, sai an yi da matar shi. To haka al'amarin ke yake ta kama tadinu tudanu, kamar yadda ka yi haka za a maka. ‘Yan uwa masu imani, da haka zina Allah tabaraka ta'ala ya haramta ta. Ubangiji ta'ala ya halitta mu yin arme, da haka sai ya haramta mu yin zina. Ka je ka biya sadaki, a yi siga, ga waliyinka, ga wakilinka, ga waliyin amana, a shikenan a tabbatar da wannan mataka ce. Wannan shine abin da Allah ke so. Ta hanyar arme Allah tabaraka ta'ala ke samun ainihin dangantaka, ake samun zuriya tayyiba. Ta hanyar zina ainihin jama'a ke gurbata, dangantaka take gurbata. Ta hanyar zina ake samun cututtuka, ta hanyar zina ake samun wari, ta hanyar zina ake samun rashin lahiyo. A ta neman magani ba maganin, Allah ya ɓoye maganin dan mi? Dan ya azaba da ma'abuta wannan zinai, sannan kuma dan ya zama aya ga wanda ba su, dan a kiyaye yan uwa masu imani. Da haka mu sani yan uwa, zina Allah tabaraka ta ya haramta. Mutanen kirki ba su zina, ba wai kai zina ba, a same ka ma kana ainihin kusa da zina, Allah tabaraka ta'ala ya ce ba kai. Mun gane ko? Da haka Allah tabaraka ta'ala ya haramta. Yan uwa masu imani, a zina yan uwa ana samun ababe a nan duniya. Abu na farko, wanda ke zina idan aka kama shi bai taba arme ba, Allah ya gai hukuncin za a mashi. Allah ce azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da wazzani da mazinaci namiji. Allah tabaraka ta ce idan an kama su da tabbatar da shaidu guda huɗu, kowane ya gansu suna zina kamar ainihin taɓarya a cikin turmi, kowa ya ba labarin haka, Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya a mashi bulala bulala 100. Ubangiji ta'ala ce wala ta'khuzukum bihima ra'afatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku a lokacin da za a tsayar da haddi gare su. Wannan na hukuma ne, yan uwa masu imani. Da haka nan da ana bin wannan hukuncin, da zina ta tsaya, da an bar zina, yan uwa musulmi. Saboda haka na rishin bin shari'a Allah, da haka ake lalacewa. Yan uwa masu imani, da duk wanda ya zina bai taba arme ba, a tara jama'a kamar waɗanga a bulale shi bulala 100, da gobe shi ba kuma wani ba zai ba. Ita ma in ba taɓa arme ba, sannan ita ma a je a muna a bulale ta bulala 100. Sannan wanda ya zina Ya taba arme, shi kuma me hukunci shi? Akwai aya, 'yan arama? Akwai aya, amma Allah ya hidda ta a cikin Alƙur'ani. Da a cikin Alƙur'ani akwai aya, ayar rajam. Kun gane ko? Arama, wace aya ce? Babu ita yanzu. Amma a can aya take, a shekhu wa shekhiya iza zanaya farjumuhuma battan. Ubangiji ta'ala ce a shekh, ma'ana wanda ya taba arme namiji, wa shekhiya, da ainihin mace wata taba arme, mun gane ko? Idan suka yi zina aka kama su ga cikakken shaidu, Allah ce a jehe su. Mun gane ko? Wannan aya amma an hidda ta a cikin Alƙur'ani, amma baƙin yana nan, shari'a tana nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jehe wanda suka yasa a jehe wanda suka yi zina, ya sa a jehe wata mata da ta yi zina ta taba arme. Wannan shari'a tana nan koyo har gobe a ƙarƙashin addinin na musulunci. Da haka zina haramun ci. Wannan kenan, 'yan uwa musulmi. Sannan idan muka kallo, yana cikin ainihin mai zina, yana cikin mutane guda uku wanda jinin shi ya halitta, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim rahimahumullah suka yi rawatar da hadisi. Hadisi ne na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yarda, ya ce a ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la yahillu damu imra'a muslim yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihdas salasin. Yace jinin mutum musulmi bai halitta a zubda shi ba sai da ɗayan ababe guda uku, sai da ɗayan ababe guda uku. Mun gane ko? Sai ya ce as-sayyidu zani, wanda ya taba arme, mun gane ko, ya taba yayi zina, da wannan jinin shi ya halitta sai a jehi shi. Wan nafsu bin nafs, da ran da ta kashe rai haka nan kawai ta kashe shi, ga shari'a musulunci kashe shi ake. Wattariku lidinihi, da wanda ya bar addinin shi ya yi ridda, almufariqu bil jama'a, wanda ya rabu da ainihin jama'a musulmi, mun gane ko, shi ma kashi ake. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙawali ga wanda ainihin lokacin da ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Duk lokacin da mai zina yake zina, a lokacin an zuwa da imanin shi, a lokacin bai da imani, yan uwa. Da haka ashe a nan duniya uquba ta farko wanda ya samu, a kama shi a mashi bulala. Sannan mutunan kirki kenan ba za a arma ainihin ɗiya wadda ke mazinaciya ba. Haka nan mazinaci bai kamata ba a bashi ɗiya wadda in ba mazinaciya ba. Allah tabaraka ta'ala ce.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان، لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Na'am.
وحرم ذلك على المؤمنين.
Ubangiji ta'ala ya ce, azzani la yankihu illa zanin aw illa zaniyatan aw mushrikatan. Mazinaci namiji ba zai arma aina, bai kamata ba ya armi ɗiya ba wadda take ainihin mai lahiya ba, mai hankali ba, wadda ba ta zina, face sai ya samu ainihin wadda ke zina, ‘yan uwar shi, ko kuma shirka. Ku kallo yadda aka gwama mushrika ko mushriki da ainihin mai zina. Bai kamata ba a ce mai zina ya samu wadda ba ta zina ya arme ta, ya samu ‘yan uwar shi wadda ke zina ya arme ta, au mushrika ko kuma mushrika. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrika aw mushrikun. Haka nan wadda take ainihin mazinaciya, bai dace ba a ce wani ya arme ta sai mazinaci dan uwanta ko mushriki. Mu kallo yadda Allah ya gwama mushriki da ainihin mazinaciya. Mu gane ko? Wannan yana cikin abin da yake samu a ƙuba a nan duniya. Sannan ga rashin lahiya Allah ya sanya mashi, wadda ainihin bai warkewa, bai warkewa a wannan rashin lahiya, zai zama abin kyama. Saboda me? Saboda ainihin zina. Allah kare mu. Sannan ƴan uwa musulmi, mu sani mai zina, akwai ababe wanda in mutum ya yi zina zai ainihin samu, ko kuma dalilan da ke jawo a yi zina, ababen da ke jawo a yi zina. Abu na farko, kallo, alaramma, kallon ɗiya namiji ga namiji, ko ɗiya mace ga namiji, ko kuma kallon namiji ga ɗiya mace, wanda Allah tabaraka ta ya haramta. Ubangiji ta'ala ce: qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
Allah tabaraka wa ta'ala ce, qul lil mu'minin, ka ce ga masu imani maza, mun gane ko, yaghuddu min absarihim, su rumshe ainihin gannansu, wa yahfazu furujahum, sannan su kiyaye al'aurorinsu. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa maza kenan, ka rumshe ganinka, ba wai ka rumshe ido kana tahiya ba, a'a, kada ka dinga kallon matan da ba naka ba, ka ƙura masa ido har sai sun ɓace, ko kuma in suka wuce ka ta kallon su, ko kuma haka gwada ma ɗan uwanka. In aka ce kallo, ƴan uwa, ba wai sai ga haka ba ga hili kaɗai. Duk abin da aka haramta mu kallon shi ga hili, to an haramta mu kallon shi ko ga wace kawa ce.
Na'am.
Bai dace ba, ƴan uwa, irin abin da ke faruwa yanzu, irin abin da ke faruwa yanzu, idan kaga an zamna tsakanin samari da 'yan mata ana kallon salula, in ka diba sai kaga sakasi da suke kallo. Kamar yanzu za ka ganin duk masu ainihin shiga wannan TikTok da sauransu, kawai kallo, za ka ga ainihin ɗiya mace tana hitowa tsirara, tana tallar zina, ana tallar zina a duniyar nan, 'yan uwa musulmi. Da haka kallo yana jawo zina, 'yan uwa.
Na'am.
Ka dinga kallon ɗiya mace ta bayyanar da al'aurarta, ta bayyanar da tsirancinta, kai kuma ka tsaya kana kallo. Wannan kaya haramun. Ko ta ina ne ka kalla, ko ka hoto ne ka kalla, ko ka salula ne ka kalla, ko ka tele ne ka kalla, ko ka jawo ne ga anten ka kalla, wallahi ka saba ma Allah. Da haka ƴan uwa musulmi mu kiyaye kallon ɗiya mace tsirara ta ko ina, in ba matarka ce ba. Matarka kaɗai Allah ya halitta ma. Matarka kana da dama ka kalle ka duk lokacin jiya da kake son kallonta, amma dai wadda ba matarka ba, mun gane ko, haramun ne, haramun ne ka kalle ta tsirara, balle ka sa salula ka sa gaba kana kallon ainihin ga yadda ake zina. ‘Yan uwa masu imani, wannan yana jawo zina. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya ce maza mu ainihin rintse daga nan, sannan kuma mu kiyaye al'aurorin game da ainihin yin zina. Haka su ma matan, Allah tabaraka wa ta'ala ce, wa qul lil mu'minat.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن.
Na'am.
ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Ubangiji ta'ala ya ce, wa qul lil mu'minat, ka ce wa masu imani mata, mata idan kuna da imani, Ubangiji ta'ala Allah ya ce a gaya maku, kenan mi, wa yaghdudna min absarihinna, kenan yaghdudna min absarihinna, su rumtse ainihin gannansu, kada ku kalli mazan da ba naku ba. So da yawa za ka ga mace, alhamdulillah, ta sa hijabi har ƙasa, ga katuwa ta sanya, amma kuma tana kallon maza, tana tahiya har ta kyake hijabinta ta waɗi. Ɗan uwa masu imani, amma da sun je sai ce maza kallon mata ke su. To ya aka yi ga ana kallon ki? Yadda Allah ya haramta ma maza su kalle ki, to haka nan ke ma Allah ya haramta maki ki kalli mazan da ba naki ba. Wannan kenan, ƴan uwa musulmi. Da haka mu rumtse ma'ana idanunmu kan mu kalli matan da ba namu ba. Ke ma mace musulma mai imani, kar ki kalli ainihin mijin da ba naki ba, har ki ga ya burge ki, har ki ji kina sha'awar shi. Mun gane ko? Wa yahfazna furujahunna. Allah tabaraka ta'ala ce kuma su kiyaye al'aurorinsu. Wala yubdina zinatahunna, kada su ainihin bayyana da ainihin kwalliyarsu da ƙawarsu. Mun gane ko? Illa ma zahara minha. Sai mi abin da ya bayyana. Malamai suka ce abin da ya bayyana shine huska da tawuna. Ita ma huska in ba mata kwalliya ba, haka nan tayin hannu ko na ƙawa in ba mashi ɗan mace ba, idan ba in ki mashi ɗan mace, to haramun ne ki tar shi haka nan, sai ki rihi, sai kin sa safa ki rihi. Idan kin ma ƙawa ki ɗan mace, kin mata ƙumshi, yayi kyau, haramun ne ki tar ita haka nan, saboda haka sai kin sa safa ki rihi. Wannan shine shari'a mata musulunci. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya nuna mu kenan haramun ne kallo yana zama ainihin a wannan dalilin na jawo zina. Kenan wannan sa matashi namiji da matashiya mace mu kiyaye. Abu na biyu, ‘yan uwa, khurujin nisa'i mutabarrijat, kenan hitan mata, ma'ana mutabarrijat, mata su hita da ainihin ba hijabi, ba sutura ta musulunci, shi ma yana kawo zina. Shi ma dalili ne na ya jawo zina a cikin ainihin gari, a cikin ƙasa, ‘yan uwa musulmi. Da haka kuma mummunan ɗabi'a ce wannan tabarruj, ya zama ƙofa ce mai girma Daga cikin abin da ke kira zuwa zina. Da haka Allah tabaraka ta'ala ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Da haka Allah tabaraka ta'ala ce wa qarna fi buyutihinna, fi buyutikunna ko? Ku zamana, ku tabbata a cikin gidajenku ku mata. Ku zamana a cikin gidajenku. A nan aya tana nuna mana ba a san yawan mata ainihin cikin gari, a ta yawo, a ta yawo. Yawon ma da wanda shari'a ta yarda da ma wanda shari'a ba ta yarda ba. Mun gane ko? Da Allah, wanka ango shari'a ce? Ba shari'a ba ce ba. Wanka amarya shari'a ce? Damu shari'a ce? Duk akwai ababen da bai dace ba a ce ana ganin mata nan. To ko da hita ce ta halal, kenan bai dace ba ta hita haka nan babu ainihin sutura ta musulunci. Ubangiji ta'ala ce wa qarna fi buyutikunna, kenan wala tabarrujna tabarrujal jahilati ula. Har in za ku hita, to kar ku hita irin ta hitar jahilan warko. Jahilan warko suke hita, suna hita bigairi ainihin siyabin shar'i, ba tare tuwahi na shari'a ba. Suna hita haka nan yadda suka ga dama, su yi kwalliya, su ta ainihin gari, su gwada ma kowa. Ke da mijinki ya so maki kaya, ki ka ɗinka, ya ɗinka maki sanya, me kwan ku gida maki, sai kin gwada ma duniya. Kun gane ko? Kin yi ta ba wai ki sa tuwahi ba, babu hijabi, hatta turare mai kamshi haramun ne in za ki ta ki sanya shi. Dan wannan turaren yana jawo a kalle ki. Duk wani abin da zai ja a kalle ki, Allah tabaraka ta'ala ya ce haramun ne ki ainihin ta da shi. Wannan kenan ƴan uwa musulmi. Akwai mai wanda mai kamshi ne, idan an wuce ana jin kamshin shi, haramun ne wannan ainihin ki sanya, ki shawa shi a lokacin za ki hita. Da haka Allah tabaraka ta'ala ce wala tabarrujna tabarrujar jahilati ula, kada ku yi hita irin ta hitar jahilan warko. Sannan ƴan uwa, abu na uku wanda ke jawo zina kenan, dukhulin rijal ajanibil alal mar'a, kenan shiga ainihin maza. Mun gane ko? Kenan wanda suke ajnabi, ajnabi ne wanda ba matakka ba. Mun gane ko? Ba ai uwarka ba, uwa ɗaya uba ɗaya, kawai ka shiga mata gida haka nan. Wannan ke da wannan haɗari ne mai girma. Allah tabaraka ta'ala ya haramta mana. Mun gane ko? Da haka Allah tabaraka ta'ala ya ce wa idza mi dakaltum buyutan fasallimu ila ahliha. Ubangiji ta'ala ya ce wa ainihin mata, ya ce wa maza, wa idza dakaltum buyutan, kenan gairu buyutikum.
دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، تحية من عند الله مباركة طيبة.
غير بيوتكم. Na'am, Ubangiji ta'ala yake karantar da mu dan sani ba tsare ainihin mutuncin masu gida. Idan mace tana gidanta, gidanta masarautar ta ce. Idan tana cikin gidanta, jiya da yake diga ma ga shari'a tana iya zama. Mun gane ko? Dan ta san ba mai shigowa gidan sai wanda ya dace ya shigo. Da haka Allah tabaraka ta ce idan za ku shiga gida, gidan da ba naku ya ku maza, fasallimu ila ahli.
سلموا على أنفسكم.
Kenan fasallimu ala anfusikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
To. Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda suka yi imani maza da mata, iza da kaltum biyutan la tadkhulu biyutan ko kenan kada ku shiga kowane gida gaira biyutikum, wanda ba gidajenku ba, hatta tasta'anisu, har sai kun nemi izini.
لا تدخلوا
Sai ka nemi izini ɗan uwa, ba kawai dan yana ɗan uwanka ba kawai shikenan sai ya ganka cikin gida. Akwai sarkin zumunci, sai ya ganka kawai tun da safe tashi kwana ba sai ya ganka tsakar gida wajen matan shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah tabaraka ta ce in za ku shiga gida kenan ku nemi izini.
Wane zan kai ma ziyara, yaushe kake son in kai ma ziyara? Shi zai baka lokaci a lokacin da ka zo ka nemi izini. Sannan kuma wa sallimu ala anfusikum, sannan ku yi sallama akan ainihin kawunanku. Wannan kenan, 'yan uwa musulmi. A lokacin da ka zo ƙofar gidan wannan duka ka gaya mashi, to ba shiga zaka haka nan ba, kawai sai ka ce assalamu alaikum. To yanzu ya ji ya karɓa, wa alaikum salam, ba shiga za kai ba. Amma mu kallo 'yan uwa, wani sai ya shigo tsakar gida ke sallama, wani ma sai ya shiga cikin ɗaki ke sallama. Me ma yin sallama kenan? Wannan ba daidai ba ne ba. Wata ran in kana shiga haka na, wallahi sai ka kai ba ka ƙara shiga gidan.
Wani sai ya kwara rido.
Kun gane? Sai an kwara rido, ka gani sai ka gana kan ma abin da kuma ka ji kanka ya maka nauyi. Ƴan uwa masu imani, musulunci na da tsari, ya tsara mu rayuwa. Bai dace ba kai ko gidanka ya kamata ka yi sallama in za ka shiga. Ko gidanka in za ka shiga ka yi sallama, balle gidan da ba naka ba. Da yana gidan ɗan uwanka ka yi sallama, sannan kuma in an amsa ka ce in wuce ke, ko kuma ka gai kanka kai wane ne, jani ne wane, ka gai sunan da aka sani. Wannan shine shari'a ta musulunci. Dan mi? Dan dai kariyar zina, ƴan uwa. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da wannan. Kenan yanzu da ka ga an san ka, in suna da dama sai su ce ainihin wucike. Idan kuma ba su shirya ba, ya ce a'a, ɗan dakata, ko kuma wane ta yi koma sai rana ka za mu shirya ba. Duk lokacin da aka ce wai za ƙila kuma ƙila kuma rji'u farji'u, in aka ce ku koma, Allah ya ce ku koma, fa huwa azka lakum, shine mai tsarki gare ku. Ba a maka wulakanci ba. Dan uwanka ka zo ka yi sallama, ka ce an ce wane ne, ni ne wane, ka ce in wuce ke, sai ce a'a wane wane ban shirya ba, ya hau lokaci gaba. Wallahi bai maka wulakanci ba. Shari'a ce ya bi. Allah ce idan aka ce ku koma, ku koma, huwa azka lakum, shine mahi tsarki gare ku. Da haka ƴan uwa, irin yadda za mu tashi, kaga ainihin ɗan uwa na shiga gidan ɗan uwa, ƙananka ya shigo gidanka babu sallama. Ɗan uwa, wannan haramun ne. Wannan haramun shari'ar mu ta musulunci ta hana, kuma ababe ne mai jawo ainihin zina. Shiga ainihin haka nan ba sallama, zina abin nan, shiga gidaje haka nan barkatai, ba shari'a, ba abu shari'a ba, wannan abu ne mai jawo zina. Da haka mu sani ƴan uwa, sai ga ɗan uwanmu Imamu Bukhari da Imam Muslim sun rawaito da hadisi. Hadisi ne na Ibn Amir, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum waddukhula ala nisa, ya ce ka shedinku da shiga akan mata haka nan kawai. Fa qala rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, afara aita alhamwa, ba mu labarin hamwa. Qala alhamwa maut. Waye hamwa? Dan uwan miji. Dan uwan miji. Manzan Allah ya ce ai mutuwa ce. Wannan wasa da ake ta maguzanci, wasa tsakanin matan magaji da shi kanan miji, wannan shari'a bai santa ba. Inda ake wannan wasa, kaga har an shige cikin ɗaki, har an hau gado, wannan ba daidai ne ba. Wannan shi ya bi ta da gudu, ita ta bi shi da gudu, har wannan haramun ne. Ɗan uwa masu imani, Allah tabaraka ta'ala ya haramta wannan. Manzan Allah ya ce ka shedinka da hamuwa. Waye hamuwa? Shine ɗan uwan miji, ɗan uwa. Ɗan uwan miji, dama mata sun rena ɗan uwan miji. Mun gane ko? Kanin miji, mun gane ko? Wannan kenan ƴan uwa musulmi, da aka mu kiyaye. Abu na huɗu wanda yana kawo zina, abin da ainihin ma yuhaddisu min ba'dil mujtami'a min al-islam, kenan abin da ake ainihin haɗuwa, ake aikatawa yanzu, abin da ke faruwa, musulmi na aikata shi, min iqamatil haddi ala dayf wa tarkuhu, kenan tabbatar da haddi akan wanda yake mai rauni da kuma barin haddi ga wanda yake mai ƙarfi, wanda ke da jama'a. Ya kamata wannan kowa in ya taka doka a mashi haddi. Amma in aka ga wannan mutumin kirki ne ko mai jama'a ne, mai ƙarfi ne, mun gane ko, shikenan sai a gyara. Amma in aka mai rauni ne, sai a tabbatar da haddin shi. Wannan shi ma yana kawo ainihin ɓata al'umma. Mun gane ko? Da haka ma yana cikin ainihin asbab allati tuaddi ila intishari zina, dalilai wanda ke jawowa zuwa ga ainihin watso zina. Wa hadha allazi fa'alahu banu Isra'il, wannan irin wannan mugun abu banu Isra'il ke aikata shi, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim rahimahumallah sun rawaito da hadisi Min hadisi Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama ahlaka allazina qablakum annahum kanu idza saraka fihim ash-sharifa tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadda. Saboda haka a ya ce innama ahlaka allazina qablakum, abin da kadai ya halaka da na gabaninku kenan, annahum kanu sun kasance iza saraka fihim sharif, idan mutum babba mai jama'a mai sama mai hwaɗi ya aikata ainihin sata kenan taraku sai a bar shi, dan gidan maiya ne sai a bar shi ba a tsaida mashi haddi. Mun gane ko? Wa iza saraka fihim da'if, idan mai rauni wanda bai da kowa talaka, mun gane ko, yayi sata kenan a kamo alayhi haddi, sai a tsaida mashi haddi. Wannan kenan yan uwa musulmi, da haka mu sani ababan da ke ainihin jawo zina ababe ne mai da yawa, ababa ne da yawa wanda wannan hilan bai ishe mu kamo su yan uwa musulmi. Da haka insha Allah ta'ala, kuma ana nuna mun lokaci yayi, a nan insha Allah za mu dakata. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan wa'azi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa a yi lahiya a tashi lahiya. Sannan ina da zan isar da ainihin wannan, zan yi aiki da dama wannan, zan sanarwar wa'azi kona aljama'atu kitabu wa sunna insha Allah ta'ala tana da wa'azi na ƙasa da ƙasa kenan a ranar 26, 27, 28 na watan 12 wannan na bature ne ke kama. Kuma wannan wa'azi na ƙasa da ƙasa wa'azi ne na neman taimako insha Allah ta'ala. Allah tabaraka wa taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ya gida da ya fi alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, mun saurari Malam Umar ya karantar da mu da shi da Alarama Khamis Abdallah, Malam Musa kai. Malam Musa, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka karantar da mu da shi, Allah ba mu ikon yin aiki da shi. Allah saka mana da gidan aljanna gaba ɗaya. To yanzu za mu kira Ahlus Sunna wal Jama'a, in sun zo to su zo da malami su ci gaba da wa'azi. Ahlus Sunna wal Jama'a